Dr. Mustapha Muhammad Inuwa mutum ne mai tausayi da son al'umma da kuma kishinsu, amma ba za ka san da haka ba sai ka yi tarayya da shi, in ji Nura Garkuwa. Garkuwa ya faɗi hakan ne a ranar Lahadi 4 ga watan 9 na shekarar 2022 yayin da ya jagoranci gyaran gidan wani bawan Allah da ya rushe sanadiyar ruwan sama da iska mai ƙarfin gaske. Da yake jawabi a lokacin da ya ziyarci gidan, Nura Garkuwa ya ce hanya ce ta biyo da shi ya ga halin da gidan wannan bawan Allah yake ciki. Nan take ya ga babu wanda ya dace ya faɗa mawa sai Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Cikin hukuncin Allah gashi an zo an gyara wannan gida, saboda haka tsakaninsu da Dr. Mustapha Muhammad Inuwa sai dai godiya da kuma fatan Allah sa ya wuce haka.
To dai kai zuwa gare ni na ga ba wanda zan kai mu kukan nan irin Dr. Mustapha Inuwa. Na su dama wannan aiki ne wanda ya saba tuntuni na taimakon al'umma da taimakon matasa irin wannan. To da na kai mai kuka kuma ya ji kokena, ya share mun hawaye na, kuma ya zo aka zo aka buƙatar da wannan biyan buƙata ta alkhairi wannan dai. Ba abin da zamu ce mu dakta sai dai godiya, sai dai fatan alkhairi. Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira. Allah ya shirya mai zuri'a, Allah ya shirya mai zuri'a, Allah ya ƙara gano hankalin al'umma su gane waye dakta. Dakta masoyin al'umma ne, dakta masoyin matasa ne. Tuntuni tun ba yanzu ba mun san waye dakta, mun san muna jin labarin dakta, kayan mu tafiya da shi sai muka je muka yi bincike muka gane waye dakta. Masoyin mu ne, wanda zai gina mu ne, wanda zai gina 'ya'yanmu ne, ko bayan bara mu 'ya'yanmu za su ci gajiyar abin da zai bari baya. To muna mu dakta fatan alkhairi. Allah ya sa ya wuce haka, Allah ya sa ya wuce haka, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya kare shi da dukkan shirin maƙiyan da suke tare da shi.
Da yake gabatar da jawabin godiya, Umar Rabiu Makudawa, wanda Allah ya jarabta da rushewar gidansa, ya nuna jin daɗinsa akan taimakon da Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ya yi masa ta hanyar Nura Garkuwa. Yana roƙon Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara tsarewa.
Sunana Umar Rabi'u Makudawa. Ni ne bawan Allah da Allah ya jarabce ni da wannan ambaliya ta ruwa. Allah ya ma gidana zubewa, kuma na ta faman yaya za a yi. Sai Allah ya kawo min gudunmuwa daga hannun Dakta Mustapha Inuwa ta hannun Nura Garkuwa. In je fata na Ubangiji Allah shi saka mai da alkhairi, Allah kuma ya ƙara kare shi bisa sharrin maƙiya, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi bisa abin da yake so. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ƙara yi min godiya daga gare shi, Allah saka mai da alkhairi.
Haka zalika wasu da Mobile Media Crew ta zanta da su waɗanda Nura Garkuwa yi ma hanyar jari daga Mustapha Muhammad Inuwa sun nuna jin daɗin su da yin fatan alheri gare shi.
Ubangiji Allah ya ƙara ma Mustapha Inuwa albarka, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira. Muna godiya kamar yadda na samu, ina fata kowa ya samu wannan tallafi. Allah ya saka da alheri.
Sunana Aminu Ahmad Baba da aka fi sani da Aminu FKD ko kuma AA Fada. To gaskiya ina amfani da wannan dama wajen miƙa godiya cikakkiya a gurin mai girma Dr. Mustapha Inuwa saboda irin tallafi da muka samu a ƙarƙashin foundation ɗin shi ta hanyar wannan haziƙin matashi da Allah ya bamu a wannan gari, wato Nura Garkuwa. Saboda haka muna addu'a Allah ya saka da alkhairi.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.